Makaman ƙasar Faransa ne nan da kuke kallo sojojin Najeriya ke sabkewa, kamar yadda kuke kallon tenue ɗinsu, tenuen sojojin Najeriya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwana 'yan Nijar da ma 'yan arewacin Najeriya, watan maganar da mai girma shugaban ƙasarmu General Abdulrahman Tchiani ya faɗa, ya yi magana akan Télé Sahel, nake so in ƙara jaddada ma 'yan uwa su ƙara fahimta, su ƙara gamsuwa da al'amarin da ke tafiya. Me yasa na faɗa haka? Akwai 'yan Nijar da yawa da su ma suke biye jita-jita, ko kuma su ma sun zamana kamar 'yan koren Turawa. Sannan su kuma 'yan uwanmu 'yan arewa na Najeriya, wasu daga cikinsu al'amarinsu sai godiya. Da yake dama ba su ɗauki ɗan Nijar wani mai ilimi ba, ko kuma wanda ya san ya kamata ko wanda ya iya. Suna ganin cewa maganar da mai girma shugaban ƙasarmu ya faɗa ƙarya ne, kuma abin da zai ba wa mutane mamaki, 'yan arewa ne. Abin takaici, 'yan arewa ne suke nuna cewa ba su gamsu da jawabin da shugaban ƙasarmu ya yi ba, na cewa lalle Najeriya ta haɗa kai da Faransa da ma duka ƙasashen ECOWAS na ganin lalle sai an kawo yamutsi a cikin ƙasarmu ta Nijar, kai da ma AES ɗin gabaki ɗaya, kar dai a zauna lafiya. To mutane suna musu. Abin da yasa na yi amfani da wannan faifan bidiyo, faifan bidiyo ne mai cike da hujjar da ya kamata kowa ya gane, saboda na ga ministorin Najeriya daban-daban sun fito suna ƙaryata maganar mai girma General Abdulrahman Tchiani da ma wasu 'yan arewa. Saboda 'yan arewa zan ce, abin mamaki, ɗan arewa da in gudun hijira ya kama shi Nijar ya yo, bai isa ya tunkari kudancin Najeriya ba. In Tinubun yake son ya kare, bai isa ya tunkari kudancin Najeriya ba ya ce wai ya je a bashi mafaka. Nijar ɗin dai ce zai zo ta bashi mafaka, ta bashi wurin kwana, ta bashi abinci, ta bashi tsaro. Kamar yadda kowa ya sani, duk wanda yake bibiyar al'amura yanzu tun daga shekaru 13, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya faɗa, sun je can sun yi watanni 4, ya shi ne. Kuma da yawa sojojin Nijar ana tura su kwamba kwamba, suna shiga yankin Maiduguri ne da Katsina da nan Sokoto, duka al'ummomin da ke wannan yankunan, duk wanda yake kusan iyaka da mu kilomita 30 ya san da cewa sojojinmu na shiga ƙasar Najeriya suna kai ɗauki na gaggawa, agaji, babu irin waɗanda ba sa kaiwa. To amma yau shine zaka ga wai ɗan arewa, na gane su matasa 'yan TikTok da sauran kafafen sadarwa, wasu su ma blogger ne haka, blogger na ƙashin kai na Facebook, irin waɗanda nake ganin wasu ma kamar lauyoyi ne suke fitowa, su ma suna nuna ba su gamsu da jawabin shugaban ƙasarmu ba. To mu mun gamsu, kuma wasu 'yan arewa sun gamsu, amma 'yan uwana 'yan arewa, ku yi haƙuri wasu daga abin da zan faɗa. Wallahi mafi yawancin ku ban san me kuka ɗauki al'ummar Nijar ba, ko kuma ban san me kuka ɗauki Nijar ba ma ne gabaki ɗaya. Shi yasa a kullum a kullum ni ba zan taɓa gamsuwa da cewa ɗan Najeriya da irin kalaman da zai yi na daɗin baki ba in gamsu cewa yana kallo na da mutunci. A'a, sai dai dan mamorar da yake kallo a wajen ɗan Nijar. Duka ɗan Nijar ɗin da kaga ɗan Najeriya na mutunta ka over ko yana baka wata daraja ta musamman, in ka tsaya kai la'akari ka lura, ba wai kai ba ne yake girmamawa, wata mamora ya gani gare ka. Ba sa kallon ɗan Nijar matsayin wanda yake mai ilimi ko wanda ya san ya kamata ko wanda ya san ya dace. Saboda jawabin da shi wannan minista ya yi ya nuna cewa Najeriya bata taɓa alaƙa da wata ƙasa ba da sunan cewa a kawo sojojin wata ƙasa su zo ko su zauna. To sai kuma gashi Faransa ta kwaso makamai ta zo ta jibge a cikin Najeriya da sunan za ta kama ma ECOWAS, za ta kama ma ECOWAS, da har Benin ta kawo sojoji sama da 100, Togo ta kawo 50, ita kuma Najeriya ba a ma san me ta kawo ba daga cikin gudunmawa da ƙasashen nan guda 13, tunda AES Kenzi a wani kana ce AES, asalin ECOWAS Kenzi ne, ƙasashe 15, yanzu kenan sun koma ƙasashe 12, tunda babu Nijar, babu Burkina Faso, babu Mali. Kuma muna fatan Allah ya ƙara ƙwatar ma wasu ƙasashen 'yancin su kamar yadda Allah ya ƙwatar mana mu, kuma Allah ya tabbatar da mu akan tafarki na daidai kamar yadda muke yanzu muna hasashen daidai. Allah Ubangiji ya ƙara daidaita mu akan daidai. Allah ya tsare mu da dukkan makircin waɗannan Turawan da ma baƙaƙen Turawa namu na Afirka waɗanda ake haɗa kai da su ana abin nan. Ko fa mulkin mallaka da aka zo yi a ƙasashen mu na Afirka, idan ba mu manta ba 'yan uwa, da 'yan uwanmu baƙaƙe aka mulke mu. To yanzu haka ma da baƙaƙen dai ne ake haɗa kai har ana samun damar da ake ganin za a samu mashigar mu a hargitsa mana rayuwa ko a hargitsa mana al'amura. Duk da mun san cewa ba dabarar mu bace ga baki ɗaya ƙasashen mu, a'a, yi ne na lillahi. Allah ne ya riga ya kawo lokacinsa, saboda kimiyya da fasaha, ci gaba na zamani na harkar yaƙe-yaƙe, Faransa ta wuce. In ta ga dama daga ƙasar da take, daga can inda take, ba sai ta so turo wasu ejoji ba zuwa wasu ƙasashe ko kuma wakilta wasu ƙasashen da ba su kuɗaɗe da wani abubuwa dai, daga can ma za ta iya hargitsa mu. To amma wannan ma kun san kowane shiri akwai plan A, plan B, plan C. Eh mana, plan A da B da C duka dai. To wannan suna A ne, Kuma insha Allahu daga nan babu inda za su tafi, haka za su taɓarɓare kamar yadda suka yi ta mutane barazana suna ƙasar mu za ta durƙushe, za ta yi waye waye. To alhamdulillah. Ga duk mai jin Faransai zan bar mana jawabi sai ku saurara ku ji daga bakin babban jami'in sojan Najeriya da kuma wani babban jami'in sojan Faransa. Sakamakon ba sojojin ƙasar mu bane, ban san matsayinsu ba, shi sa ban saurin gaya muku ba, amma za ku kalla a cikin wannan faifan bidiyo, duk da kuma bidiyo ne na 'yan kwanakin baya. Alhamdulillah, Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Me yasa kuma na yi wannan bidiyo? Maƙasudin shi shine shugaban ƙasar mu ya ce akwai sojojin Faransa a cikin Najeriya, sun ƙaryata. To waɗannan makamai da aka kawo aka jibge, ana nufin suna ina ne? A wace ƙasar suke to? Kuma kowa ya kalla ga sojojin Najeriya da tambari na Najeriya, amma kuma wasu 'yan Najeriya su kansu an dasashe masa kai da kalaman ƙarya da soki burutsu, 'yan uwansu kuma 'yan arewa. Ku 'yan arewa manyan ku su kowane lokaci yanda ka san kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka rasa ma yanda zaka misalta abin. Kudu tana zaune lafiya, arewa kowane lokaci ana ba su muƙaman da ya kamata su kare al'ummarsu da lafiyar al'ummarsu, amma babu wannan. Yanzu kuma an zo maganar ana nuna musu bayanan sirri su yi ƙoƙari su tashi tsaye su kare mutuncin arewarsu, amma kuma wai yanzu kuma mu suke ɗauka kamar suna ganin mu shashashu, saboda duk wanda yake ganin shugabanka a matsayin wanda kawai kama kama ne yake, me ya ɗauke ka? Allah sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. Mu ba ma amfani da kalmomi marasa kyau ga kowane irin mutum. Kuma kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya ce, gaskiya za ta yi halinta. Kar ku tashi tsaye, kar ku yi addu'a, kar ku dage da neman wa kanku 'yanci, ku ci gaba da kallon magarori. Insha Allahu, kamar yadda China ta kafa misali, lokaci kaɗan aka ga China ta ci gaba kamar wutar daji, to haka Nijar za ta ba ku mamaki. Al'ummar Najeriya musamman da ku nake, ku da kuke kallon cewa ku kawai in ba ku ba kawai ba wani wanda ya sani ko ba wani wanda ya iya bincike na sirri na ƙwaƙwaf. Kuma 'yan ta'addan da kuke ganin cewa kamar cewa wai Tchiani ya yarda da rahoton 'yan ta'adda, Tchiani da yasa aka yi masa bincike ba shi bane ya tambaye su, wakilan shi da yasa suka yi bincike aka tambayi mutanen suka ba da rahotanni, kuma da suka ba da rahotanni aka je wurin da suka ba da rahotannin aka ga haka ne, kuma aka gayyato manya daga Najeriya suka zo, kowa fa ya ji jawabin fa. Magana ga ta ga hujja ga gaskiyar al'amari, amma sai ka ga mutane kansu sai ka kasa gane ina ne ya nufa. Amma ba mamaki bane, saboda shi ɗan Najeriya ni a yanda na ɗauke shi a kowane lokaci, matuƙar kai ɗan Nijar ne, gaskiyarka in ta fi nono hori, saninka, iliminka, wayewarka in ta fi nono sanuwa, in ka fi ko kai duk yanda ka kai ga koma menene na ci gaba a rayuwa, to ɗan Najeriya gara ƙazami ma wani daga ciki, wani ƙazami gara daga cikinsu zaka ga kawai yana kallon har yanzu da sauranka, baka san inda duniya ta sa gaba ba. To balle dan waɗanda suke ganin cewa su sun ɗan fara fahimtar rayuwa sun faɗa. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya tsare mu da dukkanin sharrin wasu masu sharri. Daga ɗan uwanku Nazifi Salisu Nijar ƙasata. Insha Allah kowa ya kalla, mai jin Faransai zai fahimta, mai jin Turanci ma zai fahimta insha Allah.
So, like I said, the troops are just fresh out of the Nigerian Army Peacekeeping Center, where they've been given the rudiments, the basics, the tactics, the procedures for peacekeeping operation and peace enforcement. And additionally, all Nigerian troops now go through the various training centers that we have that have been set up to train our troops in counter-terrorism.
Elle est à côté de moi, ok, ça marche. On va voir leur major si c'est bon, et puis si c'est bon, 87. 14. Alors au jour d'aujourd'hui, sont arrivées donc des troupes togolaises, des troupes nigérianes, ainsi que des troupes béninoises. Donc les Nigérians, ils sont au nombre de 156 actuellement. Les Togolais sont au nombre de... Ils sont un peu moins nombreux, ils sont à peu près 100 actuellement. Et les Béninois sont actuellement au nombre de 25, il y en a 25 autres qui arrivent ce soir.